Ya kanan taho zauna na baka batu na tibinmu, warware batun wahayoyi shi ne tsatso na aikinmu. Fassara da yin sharhi a kullum idan ka kama mu, don a sami tarbiyya gidanka ka kama layinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Musulmi. Wannan malami Allah saka mishi da alkhairi. Ko da na zo garin nan ban tunanin in ce komai, Allah ya sani. Ban zo da barnami na komai ba, illa bas ma wato wani abu ne na yau mu gudu na zo garin nan, Allah ya sani. Gudu ne na yi don in ɓoye ma wasu mutane, wato saboda matsalolin rayuwa ta yau da kullum ban so su same ni, shi yasa na gudu. Tun da wurin laɓewa bari in zo in laɓe, in matsala ta ƙare in koma insha Allah ta'ala. So malala saka mishi da alkhairi. Duk abin da zan faɗi da izinin Allah zan gina akan maganar shi ne. Wannan makaranta Allah ya sa albarka a ciki, da albarka a cikin garin nan, da albarka a cikin 'ya'yan garin nan.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma ba za mu yi tuya mu manta da albasa ba da shi mai asalin makarantar. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya albarkaci bayansa. Wannan tafiya tafiya ce mai alkhairi, tafiya ta ilimi, wadda Allah ya taimake ku nan wanga ɓangare na Kamaru nan. Allah ya sa albarka cikin wannan tafiyar rayuwar ku gwargwado. Wato Allah bai firgita ku ba, ina nihin tsoro bai shige ku ba, ta inda ya sa kuna da nishaɗi na addini. Yanzu irin wannan nishaɗin da aka samu ba duk yanki ake samun shi ba, yankunan da wannan musibu na wannan duniya ta mun shafa, irin wannan nishaɗin babu, Allah ya sani. Lokacin da wannan musibu kamar shekara 10 da suka zo da suka wuce, ya sa dole sai ka yi a matsayinka na mai da'awa, sai ka yi takarda ta wa'azi. In limami ne sai ka yi takarda gurin ta san da kai. In makarantar allo gare ka sai ka yi takarda an san cewa wane a cikin sufur factory na gari kaza kuma da almajiran shi. Kuma za a turo maka 'yan bincike su zo su ganka kana karantarwa, me kake karantarwa. Wasu za su zo cikin siffar almajirai su zo su zauna da kai su ga me yake karantarwa. In abun daidai ne kake karantarwa su barka, in babu kuma a tuhume ka sai a neme ka ɓangaren gwamnati ka je ka ba da amsa. To Allah ya taimake ku wannan yanki naku alhamdulillah, musamman irin yankin wato wannan sufur fitir na balangon nan, Allah ya sami shi albarka. Wato mutane suna son addini gwargwado. Addinin ba zai tahi ba kamar yadda malam ya bayani. Addinin nan ba zai je ba sai an tallafa ma shi mai karatu da mai karantarwa. Addini ba zai je ba asali. Wannan karatu muna roƙon Allah, Allah ya sa ku ƴaƴan waɗanda suke karatu, ina ne ɗan matan da cikin makarantar da kuma matan aure da suke cikin wannan makaranta, in ba da Allah ya taimaka da ku ba kuka daure, da karatun ba a kai inda aka kai ba. Dauriyar ku ce. To amma tunatarwar malam shine duk kamar malama ko malami da ke darasi a wannan makaranta, wajibin mutane ne su ɗauki mataki a taimaka ma rayuwarsu wajen karatun ya ɗaure. Dole sai an yi wannan. Sannan daga cikin abin da malam ya ambata, wato ya ambaci albarka da amfani da mutum zai samu mai karatun Alƙur'ani. Ya karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan gahili suke a wajen ku. Amma daga cikin abin da ya kamata in ambata, wato daga ciki shine akwai wata hula ko tagiya wadda za a ba Uban mai karatun Alƙur'ani. Ka haddace Ƙur'ani, za a ɗauki hula ta daraja a ba babanka ya tambaya daga ina na samu wannan, ɗanka wane da ya haddace Ƙur'ani. In baka taimaka mishi ba, yaushe zai haddace Ƙur'ani? Yaushe zai karatu? Kaga wannan hular babu mai samunta a duniya. Ko ka haddace Ƙur'ani ba ka samu, ubanka ne zai samu. In kana da ɗa shi ne zai samu, dalilin shi za ka samu wannan hular. In ba haka ba za ka samu. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ba ku ƙarfin gwiwa. Wannan addini da kuke gani wallahi baya tafiya sai da karatu. Kuma almajirai da malamai da suke wannan yanki duka, ku yi ƙoƙari wajen tallafa ma dukkan makarantunku. Ina mai ba ma ɗalibai haƙuri. Ɗazu mun zo mun zauna nan, ɗaliban suna karatu, wasu daga makarantun Madrasatun Nur a Balanguwa, wasu a Madrasatul Huda ba, duka daga Balanguwa sun zo wato taimakawa da jin daɗi da murna ga 'yan uwansu da suke wannan gari da suka yi karatun Alƙur'ani, suka sauke Ƙur'ani. Ku yi haƙuri, akwai wasu da dama da suka zo yin karatu, suka so yin karatun ba su samu ba. Ba lalle ne sai kowa ya samu abin da yake so ba. An gane ba? Mutum ɗaya ko biyu daga cikin ku ya samu ya ambata wani abin da ya dace, to alhamdulillah. Kai abin da za ka yi shine, yanzu misali wannan malami Allah ya saka mishi alkhairi, da a ce shi bayanin da ya yi kaɗai sai muka tashi akan shi muka rufe. Ni fahimta ta ba a kuma yadda yake a cikin raina shine Allah ya sa albarka cikin abin da ya faɗi. Aikin da ya kamata in yi ne ban yi ba sai ya yi mini. Ina fatan kuma ci matsala. Wani ya karanta, kai ba ka karanta ba, to kai abin da zaka ce shine ya ba da saƙon Allah da manzon Allah ga mutane, to ya ɗauke maka wani nauyi. Kuma lokacin da wani mutum yake ambata ayoyin Ƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin nan kake ƙara nutsuwa kai mai karatun, ba wanda bai karatun ba. Kana matsayinka na malami, lokacin da wani malami yake bayani, sannan ne kake tsintar wa'insu abubuwa da kai kana iya zuwa kai ma al'ummar ka bayani da wannan bayanin na malami. Da haka 'yan uwa musulmi, wannan makaranta duk wanda, ko in ce asalin assasa ta shine Malam Muhammad Ali, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya bashi gidan aljanna, Allah ya albarkaci bayansa, Allah ya sa wannan karatun da ake yi. Kuma abun mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa duk mutum da ya karantar da addini, duk mutumin da ya karantar da alkhairi, wato ko ya mutu alkhairin yana tafiya. Shi yasa ma Annabi a wani hadisi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato iza mata ibnu adama, in dan adam ya mutu, in qata amalu, duk aikin shi ya zo ya tsaya kaf, illa min salasin, sai daga abubuwa guda uku su kaɗai ne zai dinga samun lada ko yana cikin kabari. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana kai, au waladun salihun yad'u lahu, au afwan, au ilmun yantafa'u bi, au waladun salihun. Ko wani ilimi da ka karantar ana amfani da wannan ilimin, to kana cikin kabari ma ilimin, wato ladar tana tafiya ba ta yanke ba. Maganar mu shine ilimi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yayi da'awa cikin wannan yankin. Mu can da kafin muna yara ƙanana za mu zo ba mu biyo ta garin nan in za mu je Balanguwa. Cewa ake akwai wani mutum nan ana ce mishi Malam Muhammadu ya kawo izala bakin yankin nan, ko nan ba mu biyo tama da muke biyu. Don ni a lokacin muna fahimtar wai sunan nan wani abu ne da in ka zo zai iya laƙe maka. Ashe abun yana nan a cikin ilimin Allah akwai, ya sarƙe, wato ya ɗaure mana ƙafa ba mu da labari. Ko da muka waye gari sai muka samu kanmu cikin sunan manzon Allah, kuma alhamdulillah da Allah madaukin sarki ya fahimtar da mu sunna. Yanzu mutumin da bai fahimci sunna ba, Wannan bayan da kake kawai sai dinga ganin wani abu daban, sai dinga jin wani abu ne daban. In ka ce abota ma Allah shi kadai, sai abun ya bashi wahala. In ka ce ba a biya kowa sai manzon Allah, sai ya ji baya so. Kai ka ce ka abi kowa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma illar shi ne sai abun ya dame shi, har ma yana ganin kai ne baka son manzon Allah. Saboda tsabar Allah ya jarrabe mu da musiba wato ta gargajiyanci, ya sa hatta da Saudiya mutum ya tafi, kadi ba a gani ba. Wani zai tafi Saudiya ya dawo da zagin malaman da suke bashi sallah. Ka tafi an baka sallah. Yanzu bai zan wauta ba ga duk mutumin da ya tashi ya tafi Makka. A lokacin da ya tafi aikin hajji, watan su daidai ne, azumin su daidai ne, komin su daidai ne, hajjin shi da ya daidai. Amma kuma in ya dawo, mutanen nan ba mutanen addini ba ne. Babu taɓin hankali cikin wannan magana, cikin wannan aƙida ta zama cikin da cikin ranka, babu taɓin hankali. Akwai rashin hankali cikin wannan tafiya. Da haka yan uwa musulmi, abubuwan da za mu ce shine kamar yadda malam ya ambata, wannan makaranta a bata goyon baya, da kuma ɗaliban da yanzu aka ƙyanƙyaso mazajensu su ƙara ba su goyon baya wajen wato karatun addinin nan, su ma kuma su ci gaba da karantarwa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. An gane ko? Don haka wannan shine a taimaki wannan ɗalibai masu wannan karatu. Kowanne daga cikin al'umma da matashi take karatu, ko yarsa ko ƙanwarsa, ya ƙoƙari ya bata goyon baya na musamman wajen karatu. Wannan zai taimaka duk mutumin da ya sahama, duk mutumin da ya taimaka wajen karatun Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya san shi, ya san gidan shi, bai mance da shi ba. An gane ko? Wasu na nan dattawa ne ba su da karatu, amma sun goyi bayan 'ya'ya ko wasu 'ya'yan uwansu su yi karatun addini, kuma Allah maɗaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Allah ya taimake ku, ku da kuke garin nan. Ya Allah, ina roƙonka Allah da zuciya kyakkyawa, Allah ya sa albarka a cikin garin nan gaba ɗaya. Yadda wannan garin yanzu ya haske, ya zan samari gaba ɗaya sun zama ya agaji, ba abin da dame su sai addini. Wallahi alhamdulillah, wannan yankin Allah ya taimake ku. Mu yanzu haka wannan garuruwan mu na ƙetare ba mu samu wannan albarkar ba, wannan dama mu same ta ba. Muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu kamar yadda ya taimake ku a haka. Yara suna jin addini, suna jin addini nasu ne, suna addini ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya sa albarka cikin abin da aka ji.